صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To zan fara da taya mu murna, murnan zagayowar ranar haihuwar shugabar matan dukkanin halitta, Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, 'yar fiyayyen halitta, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, kuma mahaifiyar a'imma, matar wasiyin manzon rahama, wadda haihuwarta ta kasance a rana mai kamar ta yau, 20 ga watan Jimadal Akhira. Ana cewa shekara ta 5 bayan aiko annabi. A wata ruwaya kuma ana cewa shekara ta 2 bayan aiko shi. Idan an ɗauki 5 ɗin ne, zai kasance kenan lokacin da manzo Allah ya yi hijira bayan shekara 13 da aiko shi, kaga shekarunta 8 kenan. Kuma a lokacin wafatinsa sallallahu alaihi wa alihi shekara 10 bayan hijira, kaga shekarunta duka duka 18 kenan a duniya. To in an ce an ƙara 3 akan wannan lissafi, zai kasance shekarunta 21 kenan a duniya. A dukkan biyun kuma kaga dai bata daɗe a duniya ba, amma da yake ɗaukaka wanda Allah ya aje yakan iya ba da shi a lokaci gajere kuma ya zama an amfana da wannan lokacin. Ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda a watan jiya muka yi zaman juyayin shahadarta. A lokacin mun faɗo yansu kalamomi wanda suka dace da wannan lokacin, kuma ba kan so a lokaci irin wannan na taya murna ya zama daidai wannan lokacin kuma mun taɓo yansu abubuwa masu ɗan sosa rai ba, duk da yake cewa su wa'annan abubuwa masu sosa rai ɗin wanda zan iya cewa ba su da daɗin ji, su ne suka ɗaukaka darajar ita Sayyida Zahra, domin an jaraba ta da jarabawoyi a gajeren lokaci amma masu tsanani. Da wannan kuma ne Allah ta'ala ya fifita ta da wa'annan darajoji. Daman Allah ta'ala ya ba mutum daraja, yakan ahala shi ne da wannan darajar, wato yakan jarabawoyi ne wanda jarabawoyin nan ne zai kai ga wannan daraja ɗin. To duk bayan Allah ana jaraba su, kuma da jarabawa ne suke zara da shi ne ainihin za a iya faɗi, za a gane kiman darajar mutum. To ita Sayyida Zahra za mu iya cewa ainihin a wannan al'umma dai kamar gaskiya ba ƙaramin ƙwaron Sayyida Zahra kai, saboda duk da mutane sun santa, amma kawai iyaka sun santa kawai iyaka ita 'yar manzan Allah ce, shikenan in ta alkala ita 'yar manzan Allah ce, kuma mahaifiyar Hassan da Husaini, kuma sun ɗauka Hassan da Husaini nan da yawa sun ɗauka kamar wasu yara ne.
Kamar mutane da sun ɗauka tagwaye ne, kuma sun ɗauka ma dai kamar sun rasu suna ƙananan yara ne. Shi kenan abin da suka sani, amma suna son su. Kuma nadiran ne za ka sami gidan da babu Fatima a cikin sunan naki. Har ma suna cewa wai Fatima shine sunan mata, kamar da suke cewa Muhammad shine sunan namiji. Aka ce a sunansa, sai a ce sunan maza ne, wato kawai sunan manzo Allah kenan. Har ma mutanen mu nan da yawa sunan kenan. Har ma in ba san mutum ba, kamar kakan ji yan Saudiya suna yayin cewa in baka san mutum ba sai ka ce masa ya Muhammad. To kuma in aka ba san mace ma sai a ce ya sunan, sai a ce sunan a ce Fatima kawai. To an san wannan sunan ne da ya fi shahara a tsakankanin mata, Fatima ne. Tana da laƙabubba daban-daban, wanda a wani lokaci da muka yi irin wannan zama din na 'yan kwanaki, na karanto mana wa'yansu laƙubba nata, har na ce da yawan sistoci za su sha mamaki, sunan Fatima ne, amma ba za su san cewa sunan ta bai. Amma ana sa suna a matsayin kamar suna ne kawai, kamar su Saliha da Maimuna, duk za ka ga ai sai ai duk sunanta ne, duk ita ce Fatima ta Zahra ne aka saba. To shikenan, darajojinta wanda yake bayyanannu ga mutane da kuma wanda suka ɓoye mu mafi yawa. Kuma a lokaci wannan mukan tuna da darajojin nata ne domin ya zama unsi gare mu. Allah ta'ala ya mata baiwa, babban baiwa na cewa ita ce sila tsakanin manzan rahama sallallahu alaihi wa da wasiyinsa, wanda kuma ta nan ne aka sami wanzuwan zuri'an manzan Allah sallallahu alaihi wa. Duk da akan sami rawayoyi da ake cewa akwai su 'ya'yan manzan Allah banda ita, amma dai ittifaƙan an san cewa ita kaɗai ta wanzu bayansa, bayan wafatinsa ita kaɗai ta wanzu, kuma ta hanyar ta kaɗai aka gaje shi. Sai zama wannan hikima ce ta Allah ta'ala. Shi al'amuran Allah in yi so abu yakan yi abinsa ne, kuma duk abin da yana yi ne bisa hikima da adalci. Shi ya zaɓi cewa ita Fatima ta Zahara ita ce kaɗai za ta zama magajin annabi. Nakan faɗi wannan kalma ɗin ce magaji, ba magajiya ba, domin in ce magajiya na matunta ta kenan. In ce magaji ko ina nufin kaga kenan an ba ta matsayi irin na namiji. Ita kaɗai a cikin halitta take da matsayin asibci, asiba ita ce take da matsayin, ita tamkar namiji take ta wannan fuska. Don kamar faɗin manzo Allah shahararre ne a dukkan makarantun nan biyu, dukkan abin haihuwa ana jingina shi zuwa mahaifinsa ne, in ban da 'ya'yan Fatima. 'Ya'yan Fatima 'ya'yan mahaifin Fatima ne. Ita tana matsayi na asibci. Mutanen ba ma sun san wani abu suna ce mishi gado da asibci. Wato asiban mutum su ne danginsa ta wajen mahaifinsa, su ne ake ce masu asibai. Su ai asibai danginka ta wajen mahaifi kawai, banda ta wajen uwa. Dangi ta wajen uwa ba asibai ba ne. To amma ita sai tana da matsayi irin na asiba, saboda haka ita danginta, wato ainihin ‘ya'yanta suna iya cewa su ‘ya'yan annabi ne, hala su ‘ya'yan annabi ne. Kuma ainihin kenan ta zama matsayi na ɗa, kamar yadda ɗa yake haka take. To ita kaɗai kuma aka bata wannan matsayi. Har wala ita ma'asuma ce, Allah ta'ala ya mata isma. Mu a faɗan darajar sai da fatan muka faɗi wasu abubuwa sai kaga mutane suna bakuntar da abin su ta mamaki. Alal misali muka ce ita muhadditha ce, muhadditha wato ma'ana mala'iku na magana da ita.
Kusan hadisin ama suna cewa wai a waɗanda suka gabata, al'ummun da suka gabata, akwai wasu mutane, wasu suka ce hadisi ne, akwai wasu mutane ana ce musu muhaddisai, suna mala'iku na magana da su, amma su ba annabawa ba ne. Wai amma a wannan al'umman babu. Wai inda da su, inda da akwai a wannan al'umma, da wane ne. To sai mu ce musu, su a al'umman Bani Isra'ila akwai muhaddisun? Sai su ce mana eh. Al'umman jama'an Annabi Musa kenan akwai muhaddisun? Sun ce eh. Kuma su ba annabawa ne, mala'iku na magana da su? Sun ce mana eh, haka hadisi ya ce. Sai mu ce musu, to shi kuma wannan al'umman na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi ba muhaddisun? Sun ce a babu. To sai mu ce musu, to menene ma'anan kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas? Menene ma'anan wannan khairu ummatin ukhrijat lin-nas? Sai zama a cikin su ba muhaddisu, amma a wata al'umma akwai, ba ta fita ba. A al'umman Bani Isra'ila akwai muhaddisun, sai zama al'umma Annabi Muhammadu ba muhaddisu. Ko gaya mani wacce ta fi kenan? Ko an ce kuma ba ɗan Bani Isra'ila sun bi saboda zuwa suna da mutane wayanda suke magana da mala'iku, muku a wannan al'umman babu. To sai mu ce musu, eh, haka kuka ce saboda akwai muhaddisun amma ba ku son su, akwai muhaddisun amma ba a son, sai aka ce babu. To ita Fatimatu Zahra muhaddisa ce, mala'ika Jibril yana magana da ita bayan wafatin Annabi. Har ma sukan ta magana cewa ai kun ce wai ma da wasu wai akwai ku da wani Alkur'ani kuna ce mata musafin Fatima, haka sukan ce. Shi kalmar mushafi, na tsaya kar kuge ina bata lokaci aka wannan. Shi kalmar mushafi abin da yake nufi abin da aka rubuta a takarda. Mushafi takarda ne, ko da ake ce ma Qur'ani kitab, ai shiru. Na ce kitab wa sunna, kai ka san ma'anan kitab ana, amma me ma'anan kitab na luga? Littafi kawai. To ma'anan mushaf takarda wanda aka rubutu, illa iyaka. Amma aka ce mushafin wani, mushafin wani, ya nufin littafin da wani ya rubuta, in ta har kalam, ba yana nufin wani abu ba ne. To mushafinta ba yana nufin wai wani alƙur'anin ta ba ne, yana nufin wani abu ne da aka rubuta wanda ita ta ji kuma kamar waya da ta ji kuma aka rubuta shi, kuma ba alƙur'ani ba ne. To ita muhaddasa ce, ba ita ce kaɗai muhaddasa ba, ainihin mai gidanta ma muhaddisi ne, ‘ya'yanta kuma tsarkaka muhaddisai ne, duk suna magana da mala'iku, mala'iku na magana da su. Amma da yake ba a son su, sai aka ce ba muhaddisu na sama a al'ummar nan. Saboda mene muhaddisu nan ba a son su? Duk cikansu suna da wata irin baiwa da Allah ta'ala ya musu. Kowannen su yakan yi magana a cikin uwarsa. Fatima ta Zahra salamullahi alaiha ta kasance tana magana da mahaifiyarta, har akan ga mahaifiyarta tana ta lokacin da take da cikinta tana murmushi, tana fira da abin da ke cikinta, suna tattaunawa lokacin ba a haife ta ba. Kuma haka nan duk ma'asumi akan yakan yi magana yana cikin uwarsa. Shi Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya yi magana da uwarsa lokacin yana ciki. Shi ma Amirul Mu'minin ya yi magana da uwarsa yana ciki. Imam Hassan ya yi magana da uwarsa yana ciki. Imam Hussein ya yi magana da uwarsa yana ciki. Haka nan duk a'imma ɗin ba wanda ba su yi magana suna ciki ba. Hususiya ce tasu, suna da ita. Ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha halittanta ma na daban ne. Duk ma ainihin sai aka ce lokacin da ake bukatan a ɗauki cikinta, sai aka ce shi Manzon Rahama ya tashi ya shiga halwa, sai koma halwa a ɗakin uwar goyonsa Sayyida Fatima binta Asad, mahaifiyar Amirul Mu'minin. Ya kwana 40 a wani ɗaki wanda baya ganin kowa, Kuma ba a kai masa abinci, ba a kai masa abinci ko ruwa. Ana mala'ika Jibril ne ke kawo masa abinci daga aljanna. Ana son ainihin ya zama duk wani abin da ya ci na duniya ya fice, sai abincin aljanna kawai yake tare da shi. Don ana son a kowane ruwan da da shi za a halicci Fatima ta Zahra. Sai bayan kwana 40 sannan aka umarce shi ya fito. Lokacin da ya zo wajen Sayyida Khadija, ita ta ce ta ga ya ƙara kyau, kamar ba shi ne wanda ya shiga halwa ɗin nan ba. Sannan kun baya lokacin kenan da ainihin Allah ta'ala ya kaddara aka sami cikin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ainihin tufahan aljanna aka zo da aka ba manzon rahama, ya kasance shine abincinsa hawa nan kwanakin da shi ya zama ainihin jikinsa gaba ɗaya ba irin ma na wannan inda muke ɗin ne ba. Da kuma ruwan da aka kawwana aka yi ta sai zama ainihin wani abu na tsarkakan ruwa ne da aka zo da shi daga aljanna. Kagun halittar ta ya fita daban. To sannan kuma Allah ta'ala ya yi mata baiwoyi masu yawan gaske na cewa ita tun tana ƙaramar yarinya ita tana ɗabi'o'i irin na kulawa da mahaifinta, har ma mahaifinta sai da ya mata kinaya da ummu abiya. Don an san abin da ummu take yi, uwa takan riƙa kula da ɗanta ne. To ita ta kula da babanta ne, sai mata kinaya da ummu, ba a matsayin ta haife shi ba ko ita ce uwarsa ba, a matsayin mai kula da shi, mai kula da shi. To an ce ma ko lokacin da aka yi yaƙin Uhud da aka yi manzo Allah jina-jina, ya shiga wani kogo a dutsen Uhud, ita ta wanke masa jini. Fatima ta Zahra ta kasance unsi gare shi, kuma yakan bayan ya rasa Sayyida Khadija yana kallon al'amura irin na Khadija tare da yarta, sai ta kasance unsi gare shi. Yakan kudu lokaci yana ji da ita sosai. Duk wannan kuma rawayoyin tsanuwa tun ama sun suka faɗi haka nan, sukan ce in ta zo yakan miƙe ne, ya miƙe mata, sannan ya rungume ta, sannan ya aje ta kusa da shi. Sannan ajima suna magana wanda sauran iyalan annabi matansa ba su san me suke cewa ba, me take ce masa, me ba su sani. Ita ce ya ishe ka cikin darajojinta a ce ita ce walidatul a'immatul ma'sumi, ita ce mahaifiyar wa'annan a'imma ma'sumai guda 11, tare da mai gidanta suka zama 12. Ita ce mahaifiyan 11 daga cikinsu, ‘ya'yanta ne. Wanda yake nufin kenan kaga da a ce in za ka gane darajar kiman wani mutum, da a ce babu ita to da babu waɗannan a'imma ɗin. Ko alhodo da ba wani a'imma. Al misali da za mu ce, da za mu kaddara, mu ce mu kaddara wani ya ba an ce ba an san ƴaƴan Adam guda biyu, Ƙabil da Habil ba, ba an ce Ƙabil ya kashe Habil ba. To yanzu ina zuri'an Habil suke? Ina zuri'an Habil? Ku gaya mini. Babu. Saboda mene? An kashe Habil. Da Habil yana ya rayu da zai kasance akwai zuri'ansa, amma babu zuri'ansa. To da muƙaddara sai wani sai kashe Adam tun kafin a Adam ya haihu, to yaya kenan? Da akwai mu? An kashe babanmu, da akwai mu? Da ba mu. Da mu zama yanzu sun cika mana ‘ya'yan Adamu ne. To da babu Adam da ba mu. Akwai tafsirin law tazayyanu la'azabna alladhina kafaru a cikin Alqur'ani. Na ka duba tafsirin zaka ga cewa An ce ainihin lokacin da aka yi yarjejeniyar Hudaybiya, wanda su mushrikai sun zo da niyyar kaman yaƙi za a yi, sai ya ƙarata a yarjejeniya. Da ba don Allah ya kiyaye ba, da yaƙi aka yi, da kuma an yaƙin da Allah Ta'ala ya ba da nasara. Amma sai Allah Ta'ala ya ce akwai muminai a cikin Makka wanda ku ba ku san su ba. Akwai wasu mutane muminai ne, sun ɓoye imaninsu. Su muminai ba su san su muminai ba ne, ba su hijira ba, amma su muminai ne. To da a ce nan an kwama za a bi ta kansu ne. To amma sai Allah ce law tazayyalu la azabna alladhina kafaru, da a ce sun dare, ga muminai nan ga mushrikai nan, to ranar da mushrikan sun dana kuɗa. To amma ganin cewa kada ya zama kun bi ta kan yan uwanku muminai, wato sai bakum ma'aratu min, ku zo ku bakin ciki, ku ta kai ce a ashe mun kashe yan uwanmu ne. Daga ba a ce ai wani mumini ne, ce kuma gashi an faɗa da shi an kashe shi. To ku zo ku yi nadama. Sai Allah Ta'ala ya jinkirta wannan fatuhun Makkata, ba a yi baran. To akwai wata fassara ta wannan aya da take cewa a banda ma wannan, hatta a mushrikai din akwai wanda su haifi muminai, akwai wanda su haifi muminai. To idan aka mangare su, to ba muminan ba su fito ba. Allah kuma ya san waye zai fito cikin waɗanne ne tsatson muminai za su fito. Allah ya sani. Saboda haka ne ma ya jinkirta nasara a wannan lokacin, ya zama ko da aka zo aka yi fato Makata ba a yi shi da yaƙi ba. Kuma ya zama da yawan waɗanda suka zo suka miƙa wuya, daga baya 'ya'yansu sun zama muminai kuma sun kyautata imaninsu. Wannan bai fi ba. In ɗan kauce magana ɗan kaɗan ce, kun sa akwai waɗansu mutane suna da wata sabuwar da'awa yanzu. Su da wasu suna cewa a kashe mushrikai ne. Dan magana nake da kun sa akwai yanzu wannan da'awan ya yi kamari, ana ta fama da shi yanzu. Su mai suke cewa ake ma mushrikai? Sun ce wai ana kashe su, duk wanda yake ba addinin su sai su kashe shi, musamman wanda suka ce masa yayi ridda. Saboda haka tsakaninsu da mutanen da suke ce masu 'yan bid'a kalma ɗaya ce ne, kisa, za su kashe su. To alhali da yawansu iyayensu 'yan bid'a ne, a galmansu nake magana ce. Mutum ubansa ɗan ɗariƙa, shi yanzu ya sami ya shiga addinin, ya izalance daga wannan addinin, ya shiga sabon addini. Mai suna addinin ban san shi ba. Ko mai ke kira shi da su wani lokaci suka kira kansu Ahlus Sunna, haka suke kiransu a nan kasan kenan. Amma a Ingila Ahlus Sunna su ne yan dariƙa. Kaji an ce Ahlus Sunna, wannan masallaci Ahlus Sunna, yan dariƙa kenan a Ingila kenan. Haka ma yake a Pakistan da India da Malaysia da duk sun an ce Ahlus Sunna, yan dariƙa ne Ahlus Sunna. Su wa'annan ahlul bid'ati ɗin nan ana ce masu ahlul hadisi ne, saboda su hadisi ne, hadisi ya danna alqur'ani, suna ce masu ahlul hadisi. Amma Ahlus Sunna su to a nan suna kiran kansu suna ce su Ahlus Sunna ne. To suna ko sun ce kansu Ahlus Sunna, ko sun ce kansu muwahhidin, ko sun ce masu wahabiyyin, ko sun ce musu kansu wata ƙungiya, oho dai. Amma abin da suka ce shine iyayensu mushrikai ne. To muƙaddara tunda ana kashe mushrikai ne a wajensu, da an kashe ubansu kafin ya haife su ba, tambaya, da an haife su? Ka gani, kaga ashe da ba ku da kuka yanzu ka gashi duka ko gashi kun musulunta, sabon musulunci na zamani mukawwani. Yanzu kun gano ku ne musulmi, iyayenku mushrikai ne. Yanzu kuma kun ce za ku kashe duk mushrikai ne. To inda an ce an kashe iyayenku kafin su haife ku ba, da ba ku. Saboda haka mu san addinin da ya ce ana kashe mushriki ba ne. A wajen yaƙin Siffin, Amirul Mu'minin an san shi mayaƙi ne, mayaƙi ne ba kaɗan ba. To sai Ibn Abbas ya ce, ya Amirul Mu'minin, mutum nawa ka kashe bayan ana kwama yaƙin? Sai ya faɗi wani adadi ɗan kaɗan. Sai shi Ibn Abbas ya ce, da ban mamaki, iyaka abin da kashe kenan, ni da yaƙi ne na kashe kaza. Sai ya zama wanda shi ya kashe ya mafi na Na amirin mu mai yawa. Sai ce aini in zan kashe mutum ina kallon shi, saboda shi san ilimi ne da Allah ya ba amirin. In ya kalli mutum ya san tsatsan da zai fito daga jikinsa har zuwa rana hurin ƙaho. Yana kallon mutum. In ya dube shi ya ga a tsatson shi za a sami muminai, sai ya tsallake shi. Ce ya kai kana kasa baka saba kake kashe wani ko ina zuwa da in dai za a haifi mumini a cikin a tsatson wannan mutum, to shi kenan sai in ƙyale shi. Ko mutumin kirki bai sa da cewa waɗanda ake yaƙa ba a ce masu kafirai ba, amma akwai waɗanda suka kyautata imaninsu a cikin zuri'ansu. To ina faɗin wannan ne don a gane cewa to kun ga misali kenan, da a ce babu Fatima ta Zahara da babu a'imma, ko ba gane ba maganar wannan, da babu a'imma kenan. Saboda haka da kuma babu a'imma, da babu wanzunan shiriyan da annabi ya zo da shi, don suka wanzar da shiriya ne. To kun ga kenan da ainihin an bar al'umma a baganniya kenan. Don haka ne ma a wani magana ake cewa ainihin da ba don ita ba ma, da hatta babu mai gidanta da kuma hadda babanta ba. Domin mene? Inda babanta yana nan da zai zama bai da aƙiba, ya nasa ya ƙare. Ita ce ta hanyarsa aka sami aƙibansa. Shi kuma mai gidanta aka ce da ba don akwai mai gidanta ba, to da ainihin ita ba ta da kafa'a, ba ta da kafa'a, da sam ba zai yi ta sami miji ba sam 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 in ba Ali ba. Ali ne kawai zai iya zama mijinta a duk halitta, shi ne kaɗai ya dace ya zama mijinta. Inda ba shi da ba ta da miji. In ko da ba ta da miji, kaga da ba ta da ɗa. In ba ta da ɗa, da babu a'immatul huda. Kun ga sai mu ce maka to wani kana magana wannan wai akai haka ne, kana mutum ka bin abin an ce maka aibin tsararre ne. Wa ya tsara haka nan? Allah ta'ala haka yayi a bisa ganin damansa ne haka yi. Don shi Allah ta'ala a haƙƙinsa halitta ko rashin halitta halarsa ne a wurinsa. Ya ga dama ne ya halitta, kuma duk abin da ya bisa hikima ne. Shi ya tsara haka nan, shi ya ba wa masu daraja darajojinsu. In kana buƙatar daraja, bi inda daraja take sai ka samu yawa, amma in ka musanta sai ka rasa. To ya ishe matsayi a ce ita ce sila da ta zama sanadiyar samun tsatson annabin rahama sallallahu alaihi wa wai zama ta hanyar ta aka sami a'immatul huda. Ita ce walidatul hujjaj ala nas ajma'i. Kuma duk da gajartar lokaci na rayuwarta, amma ta sami ɗimbin daraja. Kuma kamar yadda muka faɗi a baya lokacin jajanta, muka ce an mata jarabawoyi ne masu tsanani a gajeren lokaci. So ran kan ci ba na son ba in samu bakin ciki a lokacin farin ciki, amma muka ce muka babin tunatarwa, muka ce idan aka ce mutum yana da daraja, aka ce masa yana da daraja, to dole ka ga wani abu da ya yi da aka ce masa shi ya cancanci wannan daraja ne. Misali, idan ka ji an ce mutum mai ilimi ne, sai aka ce a wannan ai mai ilimi ne, to ai dole ya zama mun ga gurbin ilimin ko? Lazim mu ga gurbin ilimin mu ga. To ta yaya aka ce mana shi mai ilimi, sai ka ce baka ga irin almajiran da ya fitar ba? Na ce eh, haka ne. Ya su wani da wani da wani duk almajiran su ce lalle lalle mai ilimi shi ya masa tarbiyya. Ko baka ga ɗimbin littattafan da ya rubuta ba masala, ko wani abu mai kama da haka nan. Duk wanda aka ce yana da ilimi, to dole ka ga wani asar na wannan ilimin, dole wani abu ne aka ce masa mai ilimi. To idan aka ce mutumin jarumi ne, jarumi mara tsoro, to idan misali mutum jarumi ne, Ai dole ka ji labarin kwame-kwamen da ya ko da aka kwama ka wuri kaza ya rafke kaza, da aka kwama wuri kaza ya kaza, ko ba ka ba ne? Yawa, jarumi kenan. Amma idan mutum aka ce wannan jarumi ne, amma aka ce a yaƙi kaza ya danna a guje, a da yaƙi kaza ya danna a guje, a yaƙi kaza ya yi fitsari a wando, a wari kaza ya, to haka haka ake jarumi. Yaƙi kaza kuma ya ƙi zuwa, yaƙi kaza ya dawo yana haki, to ai kaga ba jarumi kenan ba. Za ka ce mai jarumi, ai kaga an bai da abin bai zan ce mishi kamar an mai shi wasa. Idan aka ce mutum yana da wata daraja, to dole a je an hala shi. Kaga Allah Ta'ala da yake yabon Annabi Ayyub alayhi salam, ya ce inna wajannahu sabira, inna wajannahu sabira, mun same shi mai dauriya. Sai ce masa ni'mal abd, madalla da wannan waƙa, innahu awwab. Kai, wannan lambobin yabo da Allah Ta'ala ya ba Annabi Ayyub, ya ce mashi sabir, ya ce masa ni'mal abd, ya ce masa awwab. Shi mun same shi mai dauriya, madalla da wannan ba, saboda dauriyan da yi, kuma shi mai yawan koma da al'amuransa ne zuwa ga Allah, shine awwab. To Annabi Ayyub haka kawai ne sai aka bashi wa'annan lambobin girma? Haka kawai ne sai aka bashi wa'annan lambobin girma? In ka karanta tarihi za ka ga cewa ai jarabawoyi ne Allah ya sa masa, ya sha wahala. An ce shi mai dukiya ne, Allah ya sa jarabawa a dukiya, masibobi suka zo a jejjere. Masu mai kula da garken raƙumansa ya zo ce duk raƙuman sun halaka, har da masu kora su, shi kaɗai yawansu. Bai gama magana ba sai mai kula da shanu shi ma ya zo ce duk shanun sun halaka, shi har da masu kora su, sai shi yawansu, sai masu tumaki da awaki kazalika. Duk sai aka ce Annabi Ayyub duk lokacin da aka gaya masa wannan sai ya sujada ga Allah, ya ce Allah ya bani, Allah ya karɓa. Ana nan aka zo aka ce masa ai duk masu dukiyoyinsa kantuna ne, gonaki ne, duk wasu Allah ya dinga zuba, suka dinga kawar da dukiya. To sai aka ce sai Iblis ya hau, sai ya ci gaba da ibada. Ko lokaci Annabi Abu yana ta ibadansa, bai koma ta kan wani abin da ya rasa ba. Sai Iblis ya hau, ai dun an bashi da 'ya'yansa ne. Aka ce yana da 'ya'ya. To aka ce sai babban ɗan ya kira walima a gidansa, ya kira duk ƙanninsa maza da mata. Suna cikin walima ɗin sai benen gidan ya rubuta daga a kansu, duk suka mutu. Annabi Ayuba aka gama su duk 'ya'yanka gaba ɗaya sun mutu har da jikoki. Ya ce Allah ya bani kuma ya karɓa. Ya ci gaba da ibadansa. Sai Iblis ya hau, to ai yana da lafiyan jiki ne, sai aka sa masa ciwo a jiki, ya ta fama da ciwo, ba inda ba ya ciwo a jikinsa, duk ya daure. To har lokacin da ya bara, lokacin da abin aka ce ya ji abin ya shafi mutuncinsa, don ta kasance an ce a wani ruwaya da wani ruwaya daban an ce ta kasance hatta khubz da zai ci, matan ta kan je ta ko aikatar ta ke ko mai ta je ta kawo ta siyo khubz da zai samu ya ci. Har abin ya zama a wani ruwa aka ce har wata wata ta ya kanta ba gashi, sai ce aka yaka, sai ce ai tana cirewa da ta sayar don ta siyo masa khubz ɗin da zai ci. To a nan ne aka ce sai ya addu'a, ya ce to wannan fa abin ya shafi mutuncinsa, ya rabbi. Sai Allah ya bubugo mashi da ruwa ya sha ya wanka, sai gashi ya dawo lafiya lau, kuma Allah ya dawo masa da dukiyarsa, ya dawo masa da iyalinsa, kamar yadda yake inna wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu rahmatan min indina wa dhikra lil abidin, da wani wuri rahmatan minna wa dhikra lil ulul albab. Atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu, muka bashi iyalansu, muka dawo masa da iyalan zama shigen su ba tamkar su. Aka ce su wayannan da aka kashe ne Allah ya dawo da su da rai.
Ya kuma ƙara masa wani ƙari kamar su. To sai ce inna wajadnahu Sabira. Ka lura da dauriyar ne, na ba da labarin a taƙaice ne, inda abin a warware labarin ne za ka kai ya kai ya kai wannan dauriya shekara da shekaru ana wannan wahala. Amma dai wato ina ba ku misali ne don me zai sa a ce ma Annabi Ayubu sabir. Saboda mene aka ce masa sabir? Saboda mene? Saboda yayi sabir. Yawa, da bai sabir ba, ba za a ci mishi sabir ba. To kun ga Annabi Ibrahim da Allah ta'ala ya makala masa lambobin girma, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Bai a wuri guda aka ba da wa'annan lambobi, aka ce Ibrahim umma ne. A wani wuri kuma bayan an ce qanit, sai aka ce mashi qanit, qanitan lillahi, aka ce masa hanif, aka kuma ce kuma lam yakun minal mushrikin, aka ce masa shakir, shakir nan, sai aka ce kuma ishtabahu, kaga mujtaba, wa hadahu alhadi ila siratal mustaqim. A wani wuri kuma inna Ibrahim kana halimun awahu munib. Halim awahu munib, halim mai haƙuri, awahu mai yawan cewa a ma'anan a kuka ne na ƙirji. Idan mutum yana kuka saboda tunanin gamuwansa da Allah, har yana cewa a a a ahu da ha babba shine wannan a na kuka, ahu da ha mai ɗigo shi wannan zafin ciwo ne. In mutum ya ce oh to zugin ciwo ke, amma in ya ce oh da ha babba to ainihin bege ne, hawaye na zo mashi na tani yana ta magabansa da Allah. To shi Allahu mai cewa a cikin dare yana kuka, yana sallah yana kuka. Munib mai koma da al'amuransa duk ya zuwa ga Allah. Kun ga wa'annan lambobi duk da Allah ba Ibrahim saboda mene? Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imam, inni ja'iluka lin-nasi imam. Kun ga daga cikin darajojin shi hadda shine imam. To kaga darajojin da Annabi Ibrahim. To an jaraba Annabi Ibrahim. Kun san wasu kan ce wai jarabawa da aka yi wai an ce ya aske gashin mara, ya cizge gashin hammata, ya yanke a kaifu, ya yi kaciya, ya mene, ya rage gashin baki, ya mai wai guda wai su ne. Ce haba in wannan ne ya ba su da wahala. Kai baka ga an kala shi a wuta ba, baka ga an majejewa da shi an kaɗa shi a wuta ba. Lokacin da za a kaɗa shi a wuta ɗin aka ce mala'ika Jibril ya zo ce mishi ko kana da wani buƙata, ya ce ba wajen ka ba. Mene addu'ar Ibrahim a lokacin? Sai ce hasbi min su'ali ilmuka bi hali. Ka san halin da ke ciki, ma'ana ya rabi duk da ka yi kuma daidai ne. In ka kaddara kuma yanzu a kaɗa na a wutan ne ko ne to kwale ko. In kuma ka so ka amma duk abin da kai daidai ne, shi ya sallama. Ba ya ce ba ya roƙi a kara ƙona shi ba ne. Kusa a wannan lokaci abin da mutum zai tunani kila idan mutum gashi za a kaɗa shi a wuta, an sa shi a majajjawa za a kaɗa, aka zo aka ce ko kana da buƙata, kila taimake ni, taimake ina, sai ya ce a duk abin da Allah ya yi. Allah mai kuma da al'amuran sai zuwa ga Allah. Munib, Allahu munib. Ina ba ku wa'annan duk misalsalai duk in kawo in dawo kan sai da Fatima da Zahra. Kar ku ce ya ka buge kana ta mana labarin su Annabi Ayyub da Annabi Ibrahim, ko kuma Annabi Ibrahim ko kuma an ce masa ya yanka ɗansa ba. Wai lokacin da ɗan ya kai ɗan shekara 12 ba da wani ɗan shi, yana ga yaro gurin ban sha'awa, yana ganin yana da magaji, sai aka ce yanka shi. Wai ya koci ma yaro, to ni fa ga abin da aka gaya mai, unzur ma za ta mai yaron ya ce ya abati matu Umar sata jini insha Allahu min as-sabir. Shi ya bai ka abin da aka ce aka umarce ka, ni zan daure. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaina an ya Ibrahim qarsa Dakta ruwaya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha la huwa bala'ul mubin. Kai wannan ba ƙaramin bala'i ba ne a ce ka yanka ɗanka magajinka.
Annabi Ibrahim muna iya cewa ma ya yanka ɗansa. Da tambaya za ce ba Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa? Tambaya, amsa eh, ya yanka, ya yanka ba. Ai ya gigara wuka yana yanka wa mai ɗa, amma ya buɗe ido haka sai ga rago ne. Kaga shi ya riga ya sallama, ya ci jarabawa. Allah ne bai so a yanka Ismail ba, dama gwaji ne tun farko, don asali ma Allah bai niyan za a yanka, za a yi da mutum tun asali, amma an gwada Ibrahim kuma ya ci jarabawa. To wannan jarabawa, in hadha la huwa bala'ul mubin, wannan ba ƙaramin bala'i ba, jarabawa da jarabawa da bala'i duk abu ɗaya. To amma kuma sai Allah ya ta'ala ce inna kadhalika najzil muhsin, haka muka sakanta ma masu kyautata aiki. Wanda ake mutumin kirki sai a sa mashi bala'i mai tsanani, sai a ɗaukaka darajar shi. Haka Allah yake abinsa. Duk wanda kaga yake da daraja an sa mashi bala'i ne. Manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i, haka abin yake. To na zan dawo kan Sayyida Zahra. Duk na shimfiɗa ne, kun gane shimfiɗan yanzu. To ita Allah ya mata daraja, ya ce ita ce sayyidatu nisa'il alami, ita shugaban dukkanin mata na duk halitta gaba ɗaya. To wannan daraja yaya aka yi ta samu? Ya kamata ya zama an mata jarabawa ko ta ci jarabawa, ko ba haka ba ne? Ba haka kawai sai a mutum daraja. Kun san wasu akwai kitabar fada'il da suka gaje suka ji darajojin Ahlul Baiti, haba maka ba sai suka ce ai kowa ma yana da daraja, wane ma ai irin darajarsa malam kaza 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 kaza. Har wani aka ce wai yana da ilimi, wai shi ai ruwa da ya kai shi ilimi. Muka shafa hadisansa ko guda 40 ne duka. Ba na son faɗi sunan shi ba, kar ku ce na zagi wani. Wai amma shi ya fi ilimi. Aka ce ma wasu jarumi muka san ya daddana a guje sau da yawa a fagen fama, amma aka ce mana wai jarumi ne. Aka ce mana wani kullum ma da Alkur'ani yake wuturi baki. Wannan mutum akwai ƙoƙari. Bayan ya gama tahajjud ba, in ya gama raka'o'in nan guda takwas na tahajjud, to sai ya shafa'i raka'a 10 kenan, to wuturin sai ya da Alkur'ani gaba ɗaya. To ƙurungus, wai kuma kulle yau haka yake kulle yau. Haba, in ma za ku faɗi darajar ba sai ku faɗa wanda hankali zai ɗauka ba, sai ku ɗauki abin da ba hankali ba zai ɗauka ba. Hankali ba zai ɗauki wannan ba. Oke, in hankalin ku ya ɗauka ya ta ɗauka shi kenan, irin naku hankalin kenan. Mu je. To shi kenan, wa kitabar fa sai aka ce wa kowa ma yana da falala. Sai su falalolin sai suka yi suka dunga ba waɗansu mutanen da falalolin da hatta annabawa su da wayan suka dunga ba su. Haba jama'a, to mu je, idan mutum yana da falalan to sai yayi mene wanda ya ahala shi akan wannan? Ba mu ga annabi ya sha wahala ba, ba mu ga annaba sun sha wahala ba, Annabi Ayu bai sha wahala ba, Annabi Ibrahim bai sha wahala ba, ba gwada su da jarabawa ba. To su waɗannan aka yi masu wasu jaraba daga kawai ka karɓi mulki, ka zauna a kujerar mulki, kai sarki ne kawai shi kenan sai ka fi kowa. Haka ake samun daraja? In haka ne amma Buhari yana da daraja. Ba Buharin hadisi ba, zankalela nan da ya abin tsiya. Ba ya shugaba ba. Kaga wasu ma sun kai shi Firdausu, ai sun kai shi Firdausu ala, amma kuma suka ba wani babban shehi masanin Alkurani wanda ya fitar da mahaddata bila adadin a zuri'ansa da almajiransa, sai suka kai shi wuta. Daɗin abin wutansu ce. Muka ce wutan ku gaskiya ba mu jin tsoron wutan ku, ko firdausin ku, ku riƙe kaya kowa mu ji aikin firdausin. Wutan Allah muke jin tsoro, kun ba ta a hannunku. Aljannan Allah muke kwaɗayi, kun ba ta a hannunku. In ya so ku sa wanda duk ga dama ku ga daman sawa. To Kun ga kenan sai da Fatima ta Zahra, sai mu ce to ita ya aka yi ta samu wannan daraja a ɗan gajeren lokaci haka? Sai mu ce ai kaga ita ce mai cewa an zuba mani masibu wanda inda an zuba ma darare ne su yinai ka da an zuba ma yinai ne da sun zama darare cikin gajeren lokaci. Amma ba na son wannan magana, saboda na fi son irin wannan magana mara daɗin ji a ji lokacin wafatinta, ba lokacin haihuwanta ba. Lokacin haihuwanta ina so in daɗaɗa mana ne da magana mai daɗi, amma ina so in cewa an mata wa'annan jarabawoyin ne, da wannan jarabawoyin ne ta fifiko. To amma abin takaici sai zama an ɓoye wa'annan, saboda mene? Wa'anda suka yi mata bala'o'in sai aka ce su ne addinin musulunci, kuma ba kai suka ce ba su ne addini ba, saboda haka sai aka rufe. Amma darajojin na nan, shi yasa ma darajar ta ma dole aka rufe. Hatta ka samu ta siddiƙa na wani ake ana ce mashi Imamul Mushakkikin, wani fitaccen malami ne, Fakhru Razi, fitaccen malami da ya rubuce-rubuce, ya sa shakku akan komi, ya ce wannan kaza wannan kaza, ana ce mashi Imamul Mashakkike. To inda ya bar mamaki shine ce ai shi kuma sunni ne, ya ce ai shi ba Imamul Mashakkiki na bane, saboda shi baya shakka isma ɗin Fatima ta Zahra. Baya shi da ko shakku akan ita masuma ce, ita siddiƙa ce mai gaskiya. To ba na son ba labarin, zai mu labarin don an ƙaryata ta, an ce mata mace, an ce mata ba gaskiya take. Akalla dai ma baka ce mata an ce mata makareciya ba, an ki karɓan shaidanta, an ce ba gaskiya ne ta faɗa ba. An ce ta kawo shaidu, ta kawo shaidu, duk an ƙaryata shaidu. Saboda mene? Ana gudun kar a ce ita mai gaskiya ce, kuma ya zama ta faɗi wata gaskiyar da ba a so. In ta faɗi wani gaskiya, aka ta faɗi wani abu, aka ce ake mai gaskiya ce, sai ta ce to ai kaza, kuma wannan abin sai aka ga ba a so, sai a ƙaryata ta. Ita ta siddiƙa ce. Sannan cikin darajojin da Allah ya mata nan da ba wanda ke shakkunsa, shine ita ce shugabar matan halitta gaba ɗaya. To akwai wasu da suka ce ai Maryam ta fita, ai akwai suratu Maryam, babu suratu Fatima. Kuma an ce inna Allah astafaki wa taharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. An faɗi haka nan dangane da Fatima, an magana Musaila Maryam. Sai mu ce to na'am, mun ji haka nan, an yi haka nan. Akwai suratu Maryam, akwai kuma yabon Sayyida Maryam. To amma Maryam bata kai Fatima ba, suna da daraja duk cikinsu. Maryam tana da daraja. Ita Maryam yar Imrana ce. Shi Imrana ɗin nan annabi ne, ba Imran uban Annabi Musa ba. Kun san ana ce Musa bin Imran ko mahaifi shi ma shi akwai Imran suna ne. Ko mutanen muna sa Imran ai, in an sa sunan yana maimaituwa. Amma Isma'il ya ukta Haruna, ka ya ukta Haruna. Har wasu ka ce ya za ka ce mamar a Qur'ani ya ukta Haruna, ma kana umurki, ma kana abuki masau'i, ma kana ummuki bagiya, ya ukta Harun. Sai wasu ka ce, sai Yahudawa suka ce a suka tambayan wani musulmi, ka ji annabin ku ya ce Maryam wai yar uwan Harun ce. Haruna ai dan uwan Annabi Musa ne. Sai wannan ya gaya ma annabi, sai ce ba sai ka gaya mu cewa ai ana sa suna Harun. Sai ya wuce akwai cikin dangin da akwai mai suna Harun ne, ba yana nufin wancan Harun din. Kuma hatta ma an ce mata yar uwan wancan Harun nan yayi daidai, tunda ita jinin Annabi Musa ne. Ko ka lura, saboda haka inda zama jinin Annabi Musa kuma Harun ana iya cewa dan uwanta, ko a ce masa aminta. Ina to ina ba ku misali ne, shi Imrana annabi ne, annabi ne shi ma. An ce an masa wahayi, aka ce masa zai haifi ɗa, ɗan kuma zai zama annabi. Alhali ya daɗe shi ma bai haihu ba, ya daɗe bai haihu shi Imrana, har yana ya ji tsoro kamar yadda Annabi Zakariya ya ji tsoro cewa ya ce inni khiftul mawali min wara'i.
Shi ma haka Imran Nabi ya ji tsoron gado wanda su gaje shi bayan bashi, ya roƙi Allah ya bashi, sai aka yi mashi alƙawari zai haifi ɗa zai zama annabi. To sai albishir aka ji, to sai zama matarsa ko ta da tsufa sai ta sami ciki, sai Allah ya masa rasuwa shi Imran annabi. Sai bayan da ya rasu, sai da mata ya bar matan da ciki, da ta haihu sai ta haifi mace. Sai yan hasira suka dunga dariya, to an haifi annabiya. Ga dama mu za ma suna shakkan wai Imrana wai ba annabi ba. To gashi ya ce zai haifi, za ya zama annabi. To ga irin ta nan, gashi nan an haife ta, an haifi annabiya, an haife ta mace. Inni wada'tuha unsa wa laysa dhakara kal unsa. Don ita ma uwar ta ɗauka namiji za ta haifa saboda wannan albishir. Kawai sai ta ga mace, ta sha mamaki, ta ce ya rabi inni wada'tuha unsa, ya rabi na haife ta ko mace, wa laysa dhakara kal unsa, ko namiji kun ba kan mace ba, ka san abin da ya riga bakin ta, ya kamata ta ce wa laysa unsa kan zakara ne, sai ta ce wa laysa zakara kal unsa. Abin da ya yi ta sami mene? Namiji. Sai ta ce to namiji kun ba kamar mace ba. Magon ta ce kaga mace ba kamar namiji, sai ce namiji kamar mace. To amma sosai ya zama ita Maryam din ita ta haifi annabi cikin ulul azmi, shine Isa alaihi salam. To kaga ita Maryam kaga tana da daraja, ita yar annabi ce. In muka ɗauki darajar ita yar annabi ce, sai mu ce to ita kun Fatima ita ma yar annabi ce. To da annabi Imrana da annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kwatanta ka gani, to wanne ya fi? Ga shugabansu. To kaga ko ta wannan ita ta fi. To zan faɗi wata magana kila taimako tsauri ko taimako wasu tsauri in sun ji, ba nan ba, ko ba za ta muku tsauri ba, amma yan gaza gani za su ce, su ce kai ya kai abin kake rufe kenan. To ta Maryam ba ta haifi annabi ba cikin ulul azmi? To ƴaƴan Sayyida Zahra sun fi ulul azmi daraja. Faɗi ƙara. In ka ce ma me yasa haka, ka ce haka Allah ya ga dama. In ka ji haushi ka mutu. In ka ji haushi ka mutu. Hassan da Hussein, ‘ya'yan Hussein sun tara ɗin nan sun fi duk kowa daraja in ban da babansu. In ka ce haka, sai haka Allah ya ga dama, haka Allah ya abinsa. In ka ji haushi ka mutu. Sai kana nufin ‘ya'yanta sun fi Isa? Eh, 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 eh. Eh. Wanda ba su bi ba shine babansu. Don a darajansu ne, darajansu suka samu, shi kuma ya fi kowane halitta. Darajansu suka samu, shi kuma ya fi kowane halitta. Da manzan Allah da Ali da Fatima da Hassan da Hussein da 'ya'yan Hussein tara na ƙarshen su Imam Mahdi ajjalallahu farajahu, waɗannan Allah ya fifita su birbishin dukkanin halitta. Duk darajar nan sun samu albarkacin wani? Albarkacin fiyayyen halitta. Da jininsu da tsokansu abu guda ne. Bid'atul Mustafa daga cikin wannan har ama suna da wani ruwaya, Fati'atu bid'atul Mustafa. Ita Fatima ɓangaren jikin manzon Allah, ɓangaren jikinsa ne. An ce ɓangaren jiki, har 'ya'yanta ma ɓangaren jikin annabi ne. Domin akwai ruwayan cewa Ummu Salama ta yi wani mafarki da ya firgita ta. Sai ta yi mafarki an yanko nama daga jikin annabi. A mafarki ba, an yanko nama sai aka ɗora akan cinyanta. Sai ta farka firgigi, abin ya ba ta tsoro. An yanko nama a jikin annabi an ɗora a cinyanta. Sai ta zaka ma annabi cikin tsoro, shi ana ga mafarki mai ban tsoro. Ya ce mene? Ai mafarki an yanko nama daga jikinka an ɗora a cinyata. Sai ya murmushi.
Ya ce ai ɓangaren jikina ne za ki raina, Fatima za ta biya roƙe za ki raine shi. Haka nan kuwa bayan rasuwan sai da Fatima ta Zahra, shi Imam Hussein ya kasance yana kiran Ummu Salama, duk da kakarsa ce, yana ce mata umma ne, umma yake kiranta, da ta riƙe shi. To kaga wannan fassarar cewa ashe duk wani ɓangare na annabi din jikinsa ne, ko ba lura ba, tsokan jikinsa ne. Kuma shine mai cewa har ruwayan ama, man abghadaha faqad abghadani wa man ardaha faqad ardani. Fadin annabi, wanda ya fusata Fatima ni ya fusata, wanda ya yarje ma Fatima ni ya yarje ya yarje min. Kuma ya ce rida Fatima ma'a rida abiya, ko abin da kamar yardan Fatima, yardan Fatima yardan babanta ne, yardan babanta kuma yardan Allah ne. Har ma akwai faɗin kai tsaye ma Allah na fushi da fushin Fatima, yana yarda da yardan Fatima. Kai tsaye ma babu wasila. Allah yana fushi da fushin Fatima, in Fatima ta yi fushi shi ma ya yi, Allah ma ya yi, in ta yarda ya yarda. Wanda duk Fatima ta yi fushi da shi, Allah ya yi fushi da shi. Kowaye. To in ka ce mana, to ya aka yi aka ce ita Maryam sai da sun sa alamina? Sun ce ya haka ne, alamina ma'anan alamina yana da yawa, ya zama ami da khasi, alamina zamanin ta yake ne, amma alamina gaba ɗaya ita ce sai da Fatima ta Zahra. Akwai su ruwaya hatta a sahihin Buhari ya ce manzo Allah ya ce Fatima ta sayyidatu nisa'i ahlil janna, Fatima ita ce shugaban matan yan aljanna. To kaga duk wata mumina wanda Allah ya ɗauki darajarta, ina za ta je? Aljanna. Ina Maryam za ta je? Aljanna. Yawwa. To a aljannan wace ce shugaba? To ashe ita ta ashe ta fi Maryam. Ko ba tun ta zama sai da nisa ahlul janna, to duk mace da ta shiga aljanna Fatima ita shugabar ta ce. In ana batun darajojin da Allah ya ma Fatima, gaskiya ba iyaka, muna alantar da juna ba'adinsu ne. Har wala yau daidai wannan lokaci mukan ɗauka, nasa ana fama da zafi, ina gana ana fifita, mukan ɗauki wannan lokaci har wala yau mu taya mata murna, mu ce gaskiyar magana shine Allah ta'ala ya ma mata wata daraja ta daban, inda ainihin ya maida magajin fiyayyen halitta mace. Kaga ashe mace tana da daraja. Kun sa a waɗansu addini, a Bible ana cewa wai ita mace wai ita ce ta sanadiyyar rushewan bil'adama, wai ita ta ba Adamu wannan ɗan itacen ya ci, wai shi yasa, wai kuma shi yasa ma rushewan bil'adama, saboda haka ita ce sanadi. To saboda haka su a wurin su sukan ta magana kan rashin darajar mace. Mu a wurin mu ba a ce mana ba inda aka nuna cewa Hawa ita ta ba Adam, an ce mana sun ci daga cikin abin da aka ce musu kada su ci, abin da aka ce mana ba a ce wani ne ke da laifi ya ba wani ya ba ɗaya ba. To sannan kuma a wurin mu mace tana da daraja. Lokacin kafin bayyanan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, mace ba ta da wani daraja, ta makar kayan mutum ne. Yadda mutum zai mutu ya bar gado, ya bar raƙuma da gidaje da dukiyoyi, to in ana lissafin abin da ya bari har sai a ce har da mata, ya bar raƙuma kaza, abu kaza guda kaza da mata kaza. Kun ga matan an ƙidaya su a matsayin mene? Dukiyarsa. Saboda haka kuma ana ma raba gado, ana gadon mace. A zacen ita mace ana gadon ta, an raba gado sai a raba har da ita.
Ko yanzu a wasu al'adu ana gadon mace har yanzu. Wancan wasu al'adu su mace kawai kamar tarkacen gida ne, yadda mutum yake barin tarkace haka yake barin mace. To amma a musulunci sai aka ba ta daraja babba, aka ce ita baiwa ce ta Allah, kamar yadda namiji shi ma ban Allah ne. Su biyun nan bayan Allah ne. Allah ta'ala kuma ya shi ne haka ya so ya bambanta su. Wa min ayati an ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Daga ayoyin Allah wannan aya ya sa daga ku jinsin ku sai ya muku matan ku. Inda Allah ya so da sai ya zama ana haihuwa ta wata hanya, kamar tatsuniya. Kun san akwai tatsuniya, wai wani mutum ne, gata nan gata nan ku fa, wai kurji ya fito masa a gwiwa, wai sai ya dinga ruwa, ya dinga ruwa har ya girma. To wata rana sai ya fashe, sai ga ko ya mace ne ko ɗan sai ya fito. To ɗan to ƙurungus. To inda Allah ya so, a tatsuniya akwai wannan wani wanda wai kurji ya fito masa a birnin shine sanan ya haihu. Inda Allah ya so kowa sai ya kurji. Ashe kana kafa samu kai ka sami ciki ne, wallahi na sami ciki. Shikenan sai kai fama da kurjin ka, bayan kwana biyu in ya fashe sai ka sami ɗanka. To sai Allah bai haka nan ba, sai ya ce ja'ala lakum min anfusikum azwaja, daga irin ku sai muku mata, matan ku su ma matan mutane ne irin ku kenan. An fahimta? Su ma matan irin mutane ne irin ku. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, yasa soyayya da tausayi a tsakaninsu, a tsakaninku. Sai ya sa muku tausayi da soyayya a tsakaninku, tausayi da rahmatan, mahabbatan wa rahma, soyayya da tausayi. Wasu na cewa wai ita mace ita take son namiji, wai shi kuma namiji yana jin tausayin ta. Sai mace masu wallahi ba haka ba ne, dukkan biyu ne, bangarori biyu ne. Namiji yana son mace yana kuma jin tausayinta, mace ma tana son namiji ta kuma tana jin tausayinsa. Mutabadal ne duka. Tausayi da soyayya tsakani shine ke riƙe danƙon zama tare. Wannan kuma Allah ta'ala ya sa shi, ya sa tsakaninmu ne. Domin aka lura, za mu lura irin wannan rahaman Allah ta'ala ce irin rahamansa ne ya raba, hatta dabba takan ji tausayin abin da ta haifa. Za ka ga dabba takan ji tausayin abin da ta haifa, amma bayan lokaci tana fita sha'aninsa, ba ruwanta da shi. Ba in ka sami dabbobi ba ruwansu da wani zumunci. Ba inda alal misali da za ka sami bunsuru ka ce masa ka kwana lafiya, ya gwaggonka, ya innanka, sai ce suwa kake magana. Wannan wani almaran bahaushe ne, wai bunsuru ne ya wuce, ya zo zai wuce, sai ce ko kun gama mata na? Sai suka ce matanka ai mu nan wanda muka ga sun wuce da gogonka ne da innanka da yar uwanka. Da ce ka ji zancen kawai, su waye matan nawa? Saboda su tsakanin awaki ba a aure, ko ba lura ba. To su mutane aka yi su kamar dabbobi. Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Shi ba sa ku zama, in ka zama kamar awaki, to awaki sun kun bi ku ci gaba. Da wani amma akwai masu advocating yanzu a zama tamkar awakin. In aka zama kamar akuya, to akuya ta fi daraja. Saboda kai mutum Allah ya maka hankali, ya sauka maka da shari'a, ya ce ka bi, yawa, ya kuma maka hankali. To wannan kasamtuwan zamantakewa tsakanin mata da maza, sai Allah ta'ala ya sa hanyar tsanantuwa, ba za tsanantuwa ta hanyar wanzuwan zuri'a shine ta hanyar hayayyafa. Hayayyafa nan kuma tsakanin namiji da mace ne ake haihuwa. Sai kuma ya sa aure. Aure in muka ce a haƙƙin bil'adama jimlatan, za mu iya cewa wajibi ne. Domin in babu aure sam sam sam, mutane sun zama mene? Tamkar, ku gaya mini, yawa kamar dabbobi, yawa su dabbobi ne ba su aure, kamar yadda muke ba a maran bunsuru ɗin nan. Amma sai Allah ta'ala sa ai kun ga a haƙƙin bil'adama aure wajibi ne, kuma zina haram.
To a haƙƙin ɗaiɗaikun mutane, to aure yana iya zama wajibi akan wani, mustahabi akan wani. Ko ba lura ba, tana iya haka nan. Al misali, wani baya da ragaba ɗin, amma kuma zai iya zama ba tare da shi ba, kuma zai harkokinsa, kuma ba yana da sha'awa ba ne, da sauransu da sauransu. Kuma amma dai mu a wurin ba abin kirki ne ba rashin ya aure. Don an ce akwai wasu mutane da suka zo suka gidan Annabi suka yi tambaya dangane da ibadodinsa, aka gaya musu yadda yake sallah, yakan yi bacci ne ya tashi ya sallah. Ya yake azumi? Aka ce wata rana ya azumi, wata rana ya sha. To sai ɗaya ce, amma ni, in ji shi, ni duk daren duniya ba na bacci, sallah nake. Wato ya karanta sallan Annabi, don Annabi yakan yi bacci ya sallah. Sai ɗaya ce, ni amma ni duk ranar yinin duniya kuma duk azumi nake, ba na sha. To sai kuma shi ɗaya ce, shi ni kuma ba na aure, shi ko kaga yana da mata. To sai da Annabi ya dawo aka ga mishi, sai ya ji shi, ku ne masu cewa kaza kaza kaza. To sai ce, to ni ina bacci ina sallah, ina azumi ina sha, ina kuma aure. Wannan kuma ita ce sunnata, wanda baya kwaɗayin sunnata ba shi daga gare ni. Haka nan ne ma aya ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu ma ahalla Allahu lakum. Ya ko wanda kuma kar ku haramta ma kanku abin da Allah ya halatta muku. Wato ba gwarzantaka ne ka ce kai ba za ka yi kaza ba, alhali halas ne, ka ce kai ka fasa ma, kamar aure masala. To mukan yi amfani da wannan lokacin ranar Zahara mu ɗan yi magana dangane da zamantakewan aure tsakanin yan uwa. Na san wani lokaci ya ƙure mana, ba zan daɗe ina wannan maganan ba, amma a baya mun daɗe mukan yi, amma mun ba ranar Zahara ɗin kwana 3 don yi mu sami dama mu faɗi abubuwa da dama. Mukan yi jera kwana 3 ma har 4 ma, don aka a wani yanayin ma akan yi na yara, kamar yadda aka ce yanzu ma an yi na wasan yara ɗin. To amma zama muka zauna irin wannan har kwana 3 ne. To mukan sami dama mu warware abubuwa da dama. Mukan ce mu a rayuwarmu na auratayya akwai tasirin al'adunmu, wasu masu kyau, wasu marasa kyau, wasu sun yi karo da shari'a, wasu kuma su yi karo da shari'a ba, wasu kuma akwai ƙwara, wasu akwai amma zalunci wasu. Amma al'adun mutane suna da tasiri a kanmu, amma muna da shari'a. Ita shari'a nan ta ɗoru akan adalci. Saboda haka zaman mu lazim ne ya dace da shari'a. An bayyana ai. Al'ada in ba ta yi karo da shari'a ba, babu komai. Amma in ta yi karo da shari'a, mai ke sama? Shari'a. Saboda haka ainihin ba mu ƙi al'ada ba, ba mu ce kuma kar a yi al'ada ba. Abinda muke cewa shine akwai al'adu masu kyau, amma in al'adu suka yi karo da shari'a, to sai a koma ga shari'a. In ba su karo da shari'a ba kuma suna da amfani, babu laifi da su. To zaman mu sau da yawa za ka ga akwai tasirin al'adu marasa kyau wanda suka shigo suka zama suka rayuwar ana ganin tamkar ainihin auren ya zama kamar na al'ada ne. Za ka ga mutane suna auren zubar gada da yawa. Sai ka ga a cikin amman mutane yanzu ya kasance za ka daga da yawan mutane ba su ɗaukar ɗawainiyar iyalansu, su iyalan ne ke ci da kansu, har su kula da 'ya'yansu. Don yasa ka ga yara ana ɗora musu talla, saboda me? Shi gogan shi nasa kawai auren, ita matan za ta ji da komai da komai, har ma shi ma za ta kula da shi, ba ruwan shi, shi kawai nasa ya wanke 10 ya tsoma 5. In ba daɗi ce irin tuwon da za ta yi mishi kenan. Wasu al'adu suna haka nan. Da akwai wasu al'adu wanda suke su namiji ma shi baya aikin komai, matar take komai, har gona ma. Mace za ta je ta ci aiki kuma ta tashi daga gonan ta je ta karairayi itace, ta je kasuwa ta sayar, ta yi awo, ta yi cefane, ta dawo ta yi abinci. Shi ko ya je yana yawace yawace, ko ya je wajen firarraki yana shaye-shaye. In ya dawo ci tuwon ya ji ba daɗi ya zage ta, ce irin wannan tuwon za ta yi mishi. To wannan al'adar su ce. Mu a wurinmu akwai nafaka, akwai ɗaukar ɗorayin iyali wanda ya hau kan namiji, kuma haka kuma kiyaye tarbiyyar yara shi ma ya hau kan uba. Ainihin dole ne mutum ya kula da tarbiyyar yara don amana ne aka ba.
Su mata ɗin amana ne, yara ma amana ne. Ku cikin wasiyan manzon rahama sallallahu alaihi wa kafin ya bar duniya yana ce usikum bin nisa, usikum bin nisa, usikum bin nisa khaira, usikum bin nisa khaira, har sau uku yana maimaitawa a yayin da yake rashin lafiya kafin wafatinsa. Ya ce ku tuna fa su wa'annan raunana ne, kuma ga suna ƙarƙashin iko, ga su da rauni, ga su kuma suna ƙarƙashin iko. Haka an mana wasiya dangane da wannan, kowane da haƙƙinsu. Na faɗi wannan, na ji wani magana ne da na yi shekaru kamar nawa da suka wuce a ƙidayen shamsiya 2009, a tun a Fudiya Center, lokacin ba mu je ga abin Husainiya ba. An muke cewa wurin ya yi mana kaɗan, gashi har wasu mutane suna kan titin zuwa Kaduna da Kano, amma haka nan dai. To a ce sai ina maganan cewa ainihin in na yi wasu magana wa'insu shekaru, in na taɓa wannan, na taɓa wannan, sai kowane ya faɗi abin da yake so. Na ba da wani misali ce in na daki gwauro, na daki mari, sai masoya gwauro su ce mari ya sha duka, masoya mari su ce gwauro ya ci duka. Ni ko na dake su ne su biyu, ma'ana na taɓa janibin maza da na mata. Ba mu ce kowane yana da laifinsa, kuma kowane kuma yana wato haƙƙi ne mutabadal a Alƙur'ani. Allah ta ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Wato akwai haƙƙin maza akan mata, ina nufin ma'aurata, akwai haƙƙin maza akan mata, akwai haƙƙin mata akan maza. Kowanne yana da haƙƙi, kuma kowa ne zai ba da haƙƙinsa ne sai a zauna lafiya. Amma idan aka zauna da ƙwara ana cin haƙƙin wani, sawa'un mijin ake cin haƙƙinsa ko mace, ko da ke an fi cin haƙƙin mata, to ba daidai ne ba. Dole ne zama an adalci, an zauna da kyakkyawan zama. Ni na kanta cewa wani abu, in muna so mu kawo sauyi, mun ce za mu kawo, za mu canza wannan al'umma ne, muna son wannan al'umma ta gyaru ne, ta canza, to mu za a kalla. Idan muka gyaru, muka zama gyararru, to zai yiwu kenan mu iya gyara wasu. Idan aka dubi mu aka gaba mu gyaru ba, to ainihin ba za mu iya gyara wasu. Idan ɗabi'ar mu iri ɗaya ne da na saura, yadda mutane suke al'adunsu haka mu muke yi, to wannan ya nufin kenan za a ci gaba da abin da ake kenan, ba sauyi. Idan mutum ya ce zai baka riga, suka ce lura da wadda take wuyarsa, ka san irin rigar da za ka samu. In ka gan shi da ragga ya ce zan baka riga, to ka san abin da za ka samu, ragga za ka samu. In ko ka gan shi da riga mai kyau, ka san irin abin da za ka samu. In kuma hannun mutum duk da dauɗa, mu ɗauka mai aiki da baƙin mai ne, sai ce kawo farar rigar nan in wanke maka, ya haka, to ka san an ka miƙa, ka san abin da zai faru, zai jagwalgwala maka ne. To kaga kenan wato abin da ke ƙoƙarin ce mu a ga sauyi a wurinmu, ta haka nan ne za mu iya sauyin al'umma. Ban ce mun zama daidai ba, amma na san al'umma su mutane suna yaba mana, sukan ce mu alal misali lokacin da muka fara al'amarin shigo da mata a cikin addini, mun sha surutai. Da mutane ba su san a nan addini da mata ba sab. In ana taron addini gaba ɗaya maza ne zalla, masallaci maza ne zalla, in ana tafsiri wa'azi ake duk maza ne zalla su ba wurin ba wurin mace, irin mace ta nan a gidanta, addinin ta gidan mijinta yake nan, ta yi daka, ta yi sussuka, ta yi niƙa, ta tankaɗe da ta surfa, ta targa, ta tuƙa, na ta kenan, ta zawa mai ta aje ma mai gida, mai gida ya dawo ya sami tuwo lafiya. Shi yake addini, karatu masu maza ke yi, ba ka ganin suna alhali al'amarin ba haka yake ba da ba a zamanin annabi ba haka abin yake.
Misali da muka ba ce hatta wajen Amurka ce to mu ɗauko duk hadisan da aka ruwaito. To duk gaba ɗayan hadisan nan mu ce duk inda aka sami hadisi daga mace ko a cikin isnadin akwai mace, mu wurgar da hadisi. Duk inda aka samu ruwaya da mace a ciki a yar. Kuna tsammanin addinin zai cika? Ko da addinin ama nake ne na ama, ko da Buhari da Muslim ne muka ɗauko muka ce duk da aka ga mace a wurgar da hadisi saboda akwai mace a ciki, sauran ba zai zama hadisi, ba zai ishe su addini ba, ko zai isa? Ka gani? To amma sai aka zo kuma aka ce yanzu a wannan zamanin ba mace a addini. To lokacin ina ba wasu bayanin shekara kamar 40 da wani abu da suka wuce, kamar 47, eh, da kamar da bakwai zuwa da takwas ma, da bakwai da takwas da shida, 46 zuwa musamman 45 da suka wuce. To mun sha surutu a wayannan shekarun ba kaɗan ba akan cewa su sun addini akwai mata ba, ko sun addini akwai mace ba. Suka muka sha maganganu marasa daɗin ji. To amma yau da kullum har sun gaji sun bari. To yanzu yau da kullum kuma sun fara kwaikwayon mu. Yanzu su ma sun fara, ana ɗan fara sanin cewa ana shi ana addini ma akwai mace. Muka zo da wani bakon abu, ba bako addini ba a wajen mutane, suka ga har wai jana'iza da mace, irin da abin da Bahaushe yake ce mace salati, la ilaha illallah, mace jana'iza. To yanzu kuma sun fara. Sannan kuma zuwa kabari, kabari mace ta je, mace ta je makabarta, shi ma suka shiga abin da Bahaushe yake masalati. To su ma yanzu sun fara, ai sun fara kwaikwayo ne a hankali a hankali. To amma in ka duba addini za ka ga cewa an ce maka hanyar maza daban ne na mata daban. An ɗora ma namiji sallah ne ba ɗora mace ba, an ɗora ma namiji azumi ne ba ɗora mace ba, an ɗora ma namiji hajji ne ba ɗora mace ba, an ɗora ma namiji zakka ne ba ɗora mace ba. Ko gaya mani wani aka ɗora ma namiji ba mace? Ibada ba sai dai bisa hikimar Allah halittar mu ya bambanta, ba mu ce mu abu ɗaya ba ne. Duk wanda ya ce namiji da mace abu ɗaya ne daidai wa daida kuma a yi masu daidai wa daida, to ya ƙwari mace, saboda ita halittar ta ya bambanta da namiji. In aka sa su aikin maza ita za ta ƙwaru, saboda haka sai aka ba kowa aiki daidai irin halittar da aka yi masa. An fahimta ai? Daidai irin halittar da aka masa sai aka ba shi aikin da ya dace da halittarsa. A nan ba an ƙwari mace ba ne. Kun san yanzu Turawa suna batun cewa wai wayewan kan mace shine ta zama daidai da miji, kuma ba za ta zama daidai da mijin ba sai namijin ya cire mata tufafi, shi ya sa dogon wando, ita ta sa ta fito da rabin cinyarta a waje, don yana bukatan ya ganta hakan. Shi ya rufe kai, ita ma ita ta buɗe. Shi ya sa wannan, ita da shi tana sha'awan ya tuɓe mata hijabi ɗin ne, wai ya ta zama daidai da shi. Sannan kuma ya sa su sai aiki iri na ƙarfi, alhali ya fi ta ƙarfi. A nan ba an ƙware ta ba. Ka gani ba ci gaba ba ne wani, ba ci gaba ne ka ce mace namiji da miji, namiji da mace sun zama abu ɗaya ba. Kowa ne za a aje shi a matsayinsa, amma ban mu san cewa ana addini ba mace ba. Kowane da matsayinsa. Tun zamanin Annabi akwai, har ma a masallacin Annabi akwai ƙofa, har yanzu ƙofar tana nan, sunanta Babun Nisa. A lokacin Annabi ta nan mata ke shiga, akwai ɓangaren su. Kuma har zamanin bayan Annabi ma duk ba a san cewa ana addini ba mace ba. Amma daga baya sai aka ce su mutane suka fidda su, al'ada ta fidda su, ba addini ba. To amma ba mu ce muku in sun daidaita sai kuma ce sai wasu ce an ƙwari mace saboda ba limamiya, ko ba an aka ce ba limamiya, sai wasu akwai wasu kawai suka ce wai su ba su yadda ba. Wannan na ga a hoto ne, wasu ce su mace ma za ta iya liman, suka yi je suka sami suka ari coci, suka je suka yi sallah wai na Juma'a, mace ta yi musu liman, sannan suka yi sahu maza da mata a tare. To da yake addinin ba kirkiran mu ba ne, an wahayi ne Allah ya ko annabi ne da shi, ko kai addinin yadda yake ko ka bari, amma baka da iko ka canza shi.
Ko da kuka muka sha maganganu akan mun zo da bakon abu, ba bakon abu muka zo da shi, abin da ke cikin addini ne. To na san in za mu magana dangane da zamantakewa mukan yi a lokacin Sayyida Zahra, amma wani lokaci yanzu ba zai ba mu dama ba, balle kuma na daɗe ina ta muku magana, na tsintsinto wasu ɓangarori na darajojin Sayyida Zahra ɗan faɗa ɗan kaɗan kuma na faɗa, amma da yake wa'yansu abin da muka yi a baya duk an sajjala, mutum yana da buƙata zai ji sauti, zai ga ma har da mai hoto, zai bi na shekarun baya, zai ga a wasu wurare ma har littafi na ɗauko ina karantawa ɗaya bayan ɗaya, wayansu har da hadisai da ruwayoyi dangane da abin da suka shafi wannan. Kuma mukan yi magana mai ɗan tsawo dangane da zamantakewa. Abin da muke cewa shi yadda ya kamata a zama kyakkyawan misali na mai yanzu yadda aka gan mu nan gudun ban sha'awa, ga maza nan ga mata nan, duk da ke ranar mata ce ta duniya, amma dai na ga alaman suwa suka fi yawa, sistoci suka fi yawa ko barazu. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Sistoci sun su biya duk su ne a sama ko? Ga su kuma ana rabi da rabi. Masha Allah, masha Allah. A wannan karon hakkun zarci. Don akwai lokacin da muka yi taɓa taro sai ya zama su ba su kai yawan mazan ba. To shi kenan wannan ke kuma ga su da kyakkyawan kamannu, duk an sha baƙaƙen hijabi. Na san ana fama da zama. Duk da yau ranar ado ne, yau ranar ado ne, ranar murna. To amma su dama adon sistoci dama baƙin hijabin nan ne. Da ranar sallah da ranar jaji duk su ga su ɗaya ne. To shi kenan. To muna fata ya zama haka nan, ba wai sai lokacin munasaba, don akwai wasu mutane 'yan niƙabi. To 'yan niƙabi su hijabin in za su je, hijabin da niƙabin in za su je islamiyya ne. In su dawo islamiyya sai su cire. Kuma wasu su ma suna zama a irin gidan nan ne da kowa da kowa, kowa da matarsa. Kuma a je ma bakin famfo ko rijiya ma a ɗebo ruwa. Za ka ganta ta ɗebo ruwa, ta ɗan ɗaura wani ɗan zani guda ɗaya, kanta ba komi, amma in za ta fita sai ta sha niƙabi. Kuma in abokin miji ya shigo ma sai har ta ina yau wane ne a gidan, ga ta ba ta hijabi. Shi hijabi ana yin ma mutum ne wanda yake ba muharrami ba, ba ana yin magari ba ne, ba ana yin makaranta ba ne. To wasu suna yin wannan, kai ya zama irin haka nan an muna munasaba a shigo a sa baƙaƙen kaya, in an fita a je an je wani wuri a sa waɗansu wuri wasu daban, ko a wasu kamannu daban. Na sa akwai wasu sistoci suna dawowa tafiya, sun tsaya a transit a Istanbul. To sai wani aka ce wani Ibo ne ma, Ibo ne sai ya zo ya same su, ya ce hala daga Najeriya kuke? Suka ce eh. Sai ce shi ma ɗan Najeriya ne amma yanzu yana zaune a America ne. Ya ce inda hala ko irin hala ko ya ce ko Shiite ne, ko ya ce mutanen Zakzaky ne, ya ce wani abu ne. Suka ce masa eh. Sai ya ce inda kuke burge ni kenan, duk inda kuke ba ku ɓoye kamanninku. To shi abin ya ba sha'awa, sun fita daban kuma ba suna ɓoye kamanninsu ba. Ba ainihin sai a wani wuri a ga mutum da wani kamannu daban, a wani wuri a ga wani da wani kamannu daban ba. Ko sai na baku labarin wani irin yan niƙabi ɗin nan, wani goga, ban san mai zan ce mashi, ustazu ne, matarsa tana niƙabi. To amma in za ta fita, amma a gidan da take ba ta sawa, kuma abokinsa yana shigowa gidan yana ganin da ba niƙabi, ba ma ba niƙabi ba, ma hijabi. To me aka yi kenan? To sai zai kawo matsayi guminta wajen mai gidanta, ya ce ai wance in ta je kasuwa siyayya tana ɗaga niƙabi ne ta ce wannan nawa, wannan nawa. To Ai da ustazu ya ji ya ce haba, ya sai rana ya je maki a kasuwa, sai gashi ko ta zo, sai ɗage niƙabi tana wannan nawa. Da ya fito kawai nan take mata saki uku, sakin ɗan haɗabi. Kaga goga wai ta bashi kunya, kamar shi yana ustazu matarsa ta buɗe fuskanta, niƙabin ta buɗe a kasuwa, alali a gida tana buɗewa kuma kowa yana shiga. To me aka yi kenan? Yanzu ɗarkaniyar irin tasu kenan, su ba san ma'anar hijabin ba. Hijabi ya kamata ya zama sutura ne da Allah ta ake cewa wa anzalna alaikum libasan wa risha, ko ya ce kuma wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya sauka mana tufa wannan domin mai ado da shi mu kuma sutura al'aura, amma tufan taqwa ya fi. Ba a ce ba za a sa na kyalle ba, amma na taqwa ya fi. Idan mace ta sa hijabi sai ta hau a caɓa, mai a caɓa ya ja burki ta manne da shi, to mai aka yi kenan? Ko kuma ta shiga bus, aka ce ke Kande matsa mana, kai ba Kande nake ba, Talatuwa nake. Oho, ashe uwa ta ce. To mama matsa, tana wasa da karan mota, matsa, wani ƙato zai zauna. To me aka yi kenan? Ko ba lura na musu, wasu suna cewa yana lura ne, wasu suna cewa lura ne. Ko zo mun bi ta cikin tsakiyar wannan unguwar mun ga abubuwa, kai abubuwan ba har babur na ga ya wuce da mutum huɗu, ce o'o har huɗu ma kun ba ruwansu, ana haɗawa da mace kuma na haya ne. Ina tsammanin mai babur ne da fasinjojin shi guda uku. Ba suna ma da ƙa'ida, ita mace ba a je ta a baya, idan za ta hau dole ta zama a tsakiya. Idan har ma mace za ta ga mai babur ya goyo wani ta mishi haka ya sa ita ma za ta hau, to sai shi wannan ya sauka, sai ta hau, sai ya hau baya, sai su wuce. Wai ƙa'ida ne ba a ji mace a baya. In kai magana sai maka lalura. To mun san muna fama da talauci, amma in mutum ya tsaya zai ɗabbaka shari'a, Allah zai hore, Allah zai hore. A dai ƙoƙari a ɗabbaka shari'a. Mun san da wahala, a musamman a wannan yayin, musamman kamar yadda yau da aka sa yan uwa dole suka taso daga nesa, da tuni mun gama wannan taron namu kafin a zo, to amma gashi aka taso daga nesa aka dawo nan, wanda ya zama kuma abin hawa yana da karanci. Mu kuma da a ce da hali mu ma da a ce muna da abin hawan da za mu kwashe mutane, amma ba zai yi ba. To gawa sun bibiyo wani haya ne irin shi. Yana da kyau in za aka raɗu aka yi group, sai a ɗauki na mai gaba ɗaya, maimakon a shiga kowanne a caccakuɗa irin wannan. To ala ya hana abin na san ne magana kan zamantakewa, in zan yi zan daɗe ina yi, amma dai abin da nake kullum nake cewa shine muna fata mu ga sauyi ne, muna fata mu ga a gidajenmu in an je a ga addinin musulunci. An fahimta? In an gan mu a ga addinin musulunci, in mun buɗe baki mun yi magana a ji mene musulunci, in an je gidanmu a ga musulunci, wato a ga ƙa'ida ne na zama irin na shari'a. To na san nakan ce mutane suka riƙa yaba mana, amma ban ce mun kai miƙidarin da ya kamata mu kasance. Mu ƙara ƙaimi har ya zama mun zama kyakkyawan misali. Ta wannan ne za mu fatan cewa nan gaba insha Allah al'umma ma gaba ɗaya za ta sauya, tunda akwai samfurin da za a kwafa. Yadda muke nan, idan a ce da muƙaddara wata za ta shigo, to in ta shigo, in ita tana ko na wani ra'ayi take da shi da ko wata fahimta take da shi, in ta zo ƙarshen ta za ta yi abin da ta ga ana yi ne. Kaga dole za a fi ƙarfinta, saboda za ta ga duk jama'an ga yadda suke, saboda haka za ta koyi da su ne ta zama irinsu. Haka nan ne za a iya canza su al'umma har yanzu, amma al'umman sun alhamdulillah muka kamar da ce suna kwaikwayon mu abubuwa da dama yanzu.
Wasu abubuwa da dama da suka zama da baki ne, yanzu an fi saba da su. Muna ganin sauyi a al'umma din. Fatan mu ita ce ya zama nan gaba ba da jimawa ba mu ga cewa an sami sauyi ta yadda ainihin za mu ga gidajenmu sun yi daidai da shari'a insha Allah. Ya zama rayuwar mata a wannan al'umma ya dace da daidai da ya kamata ya kasance kamar yadda yake al'ummar musulmi na farko insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum.